Duk duniya ba a taɓa samun ƙasan da ta doka ma America warning irin warning ɗin da ƙasan Iran ta yi mata ba. Duk duniya babu. A ce ƙasa kamar Iran take doka ma America irin wannan zazzafan warning ɗin, wanda bata taɓa musu irin wannan warning ɗin da ta yi musu wannan karan ba. Wanda ta tabbatar musu da cewa idan fa suka kuskura suka kawo mata hari ko da sau ɗaya ne, to ita kuma ta ɗau alƙawari, ta ɗauki alƙawari, dukkan wani military base na America, duk inda America take da sojoji a duk faɗin Middle East gaba ɗaya, ta ce wallahi sai sun kama da wuta. Gabaki ɗaya sai ta bambame, ta ce gabaki ɗaya sai ta bambama wannan wujajen, sai ta ƙona su. Ba wai waje ɗaya za ta kai ma hari ba kamar yadda ta yi kwanaki, a'a, ba wuri biyu za ta kai ba, a'a, duka duk inda suke sai ta kai musu hari. Kuma ƙasar Isra'ila ta shiga uku a hannunta. Bayan ta ƙara musu wannan, ta ƙara tabbatar musu da cewa kuma gabaki ɗaya jiragen ruwanku, gabaki ɗaya duk wani jirgin ruwa na ƙasar Amerika bai isa ya ƙetare wannan tekun ƙasanta ba, bai isa ba. Ta tabbatar musu da cewa duk inda ta ci karo da jirgin ruwan ƙasar Amerika sai ta nutsar da shi. Ba ƙwacewa za ta yi ba, nutsarwa za ta yi gabaki ɗaya, a yi asaran shi gaba ɗaya. Wannan maganan da ƙasar Iran ta yi ya matuƙar girgiza ƙasar Amerika, ta sha mamaki, ta san in dai Iran ta faɗa magana sai ta aiwata shi, ba ta faɗan magana da wasa. Yanda Donald Trump yake ji da kanshi cewa in ya faɗa magana sai ya yi, ba wanda isa ya hana shi, to haka ita ma ɗin Iran ɗin take, in ta faɗa magana sai ta cika shi. To wannan abu ya zama musu daidai kenan. Da kun ga da shugaban ƙasar America Donald Trump da shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, duk halin su ɗaya, halin su ɗaya. Duk abin da suka ce za su yi sai sun yi shi, ba sa jin tsoron kowa, cire tsoro suke. To shi yasa wannan faɗan nasu yayi zafi, sakamakon shi Donald Trump yana jiji da kansa da izzan mulki, shi kuma wancan yana ji da kansa cewa ba wanda isa ya taka shi fa akan ƙasansa. To a wannan lokacin da ya wannan abun kuma sai ga dubunnan dubunnan 'yan ƙasa sun fito suna goyon baya akan gwamnatin Iran cewa they are ready su kare ƙasansu, they are ready su ba da ransu fansa akan 'yan wannan akan ƙasansu. Dole ƙasar America ta giza. Kun ji ai abin yayi shiru kwanan nan ai. Daga jiya zuwa yau abin yayi sauƙi, sakamakon sun tabbatar fai da Iran, sun tabbatar cewa Iran they are fully prepared, they are fully prepared, a shirye suke ko menene su aiwatar da shi a wannan lokacin. To wannan gargaɗin da ya mashi, haka ake son shugaba ya kasance mai izza. Lalle Iran ta yi jan wuya ta huta. Dukkan wani takunkumi da aka sama Iran a duniya, aka danne ta wurin shekara 50 kar ta yi numfashi, amma sai da ta yi numfashin da America ma gogawa da ita take. Ina ga a ce an ƙyale Iran babu takunkumi, ya kuke gani? Ya kuke gani? Da sai dai ta goga, sai dai ta shiga sahun su China, sai dai ta shiga cikin su Russia. Amma a haka da takunkumin tana gogawa da America. Kuma duk wannan ci gaba an samu ne sakamakon gwamnatin musulunci da aka kafa a wannan ƙasa. Inda a ce gwamnatin da ne na demokuraɗiyya wanda suke ƙarƙashin Amerika da Yahudawa, da har yanzu Iran ƙofa a buɗe take, za a iya shiga garin a mata abin da aka ga dama, a taka ta, a ci mutuncin kowa a ƙasan, ba abin da za su iya. Saboda wancan gwamnatin ba su bari mutanen ƙasan su numfasa ko su yunkura su ce za su yi wani abu da zai kare ƙasan su ba. Za su ce kare ƙasan ku barazana ne mu a gare mu, da haka ba za mu bari ku yi ba. The same time abin da ke faruwa din kenan yanzu. A lokacin da aka yi zanga-zangan nan, lokacin da aka dinga yada wannan propaganda a social media, ai an yi kaza, an yi kaza, an kashe mutum kaza, ana ta yada wannan abubuwa don a sa duniya ta tsare ƙasan Iran. Da Iran ta fahimci wannan abin, sai ta katsa network. Da ta katsa network gaba ɗaya, aka rasa yadda za a yi, sai aka yi kira ga Elon Musk ya tura satellite ɗin shi da yake da shi na sararin samaniya, tauraron ɗan adam da yake da shi sararin samaniya wanda ake kiran shi da Starlink. Wannan Starlink ɗin nan shine yanzu network na zamani da ake ji da shi a duniya yanzu, wanda aka ce in kana da shi ba maganar tangarɗa ko babu wanda ya isa ya hacking network ɗin ne ya kulle sa. Aka ce wannan network ɗin ko a sararin samaniya ko na suka ce network ɗin nan ko da a ƙarƙashin ƙasa kake, network ɗin nan zai yi aiki. Starlink ɗin nan kawai Elon Musk ya tura wannan satellite ɗin nashi airspace ɗin ƙasar Iran dan saboda su dinga ɗaukan bayanai. Watan ya kai ma 'yan ƙasar Iran tallafi kenan na wannan network ɗin dan a ci gaba da ɗaukan bayanai suna yaɗawa social media ana gani. Ya labaran propaganda kenan.
Yana tura wannan satellite ɗin, Iran tana ankara an tura wannan satellite ɗin ƙasanta, network ya dawo ƙasanta. Iran kawai ta datsa wannan network ɗin. Duniya ta yi matuƙar mamaki ya aka yi Iran ta iya datsa wannan network ɗin Starlink ɗin, wanda an riga an faɗa an ce duk duniya ba wanda ya sai daƙile wannan network ɗin. In dai aka tura shi, ba wanda ya sai daƙe shi. Iran ta yi hacking ɗin shi. Iran ta yi hacking ɗin network ɗin Elon Musk ɗin gaba ɗaya. Shine mai kuɗin duniya fa, shi ke da wannan satellite ɗin, amma Iran ta yi hacking ɗinta, ta datse ta, aka rasa network ɗin. Iran ta nuna musu cewa babu abin da ba za ta iya ba, technology ta ya wuce inda suke tunani. Suna mata kallon nan ne, amma ta wuce inda suke tunani. Wannan ya ƙara ba ma duniya tsoro. Network ɗin da ake ji da ita, Iran ta datse ta, kuma network ɗin na ƙasan America ne, amma ta hacking ɗinta a cikin ƙanƙanin mintoci, ƙasa da awa, ƙasa da minti 30 Iran ta datse network ɗin. Sai a yaya? Wannan ya ƙara ba su tsoro. Dole ma su fito su ce a dakata da yaƙin nan. Dole sojojin America ba suka ce a dakata fa. In aka shiga irin wa'annan abubuwa da suke gani tun yanzu, in ba su shirya ba suka shiga ma Iran, make su za ta yi, wallahi zuwa ɗaya za ta yi musu. Wannan dalili yasa suka tsorata, aka ce a dakata da kai ma Iran farmaki yanzu har sai sun shirya. Sojan America suna buƙatar shiri kafin a kai ma Iran farmaki, saboda alamomi da suke gani cewa Iran ta wuce ƙasan da suke tunanin da za su iya mata wannan kutsen a dai wannan lokacin. Da dai da ne za a yi mata irin wannan kutsen lokaci ɗaya, amma a yanzu kam ta wuce inda suke tunani. America ta tallafa ma da ƙasar Najeriya kayan sojoji, ko in ce muku makamai na yaƙi, wanda Najeriya za ta yi amfani da shi don ganin daƙile harkar ta'addanci da ake yi a cikin ƙasa. Dama abin da muka faɗa kenan, muka ce idan America tsakani da Allah take, tana so ta taimaka wa Najeriya wurin yaƙi da ta'addanci, ba ita za ta shigo ta ce lalle lalle dole sai ta shigo ta yaƙi da ta'addanci ba. Najeriya ne za ta gayyace ta da kanta, ta ce zo ki taya mu mu yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar mu, mun kasa, ko zo ki taimaka mana, amma ba wai ki tura kanki da ƙarfi da yaji ki ce sai kin shiga ba. Wannan ne dalilin da ya sa muka ce akwai wani abu da ake shiryawa. Amma a yanzu da muka gani da idon mu cewa ta taimaka, to yanzu ne muka san cewa in dai haka ne za ku taimaka mana, ba mu muka buƙace ku ba, sai ku ba mu makamai, ku ba mu kayan yaƙi da bayanan sirri, sai ku ƙyale mu, ku koma gefe, ku ƙyale mu yi abin mu. In mun ga muna da buƙatan ku shigo ku zo ku taya mu, za mu gayyace ku da kanmu, ku zo ku taya mu yaƙi da ta'addanci. Amma a yanzu kam ba ma buƙatan ku for now. In za ku taimaka mana, ku ba mu makamai. To ga America dai ta ji magana da aka yi, kuma ta aiko da makaman nan, ta ba da makaman nan. To Allah ya sa ba za a yi mana wayo ba ne, a ba mu da hannun dama a karɓa da hannun hagu. Allah ya sa ba haka ba ne. Allah ya sa kar a ƙara dawowa a ƙara cewa za a ƙara shigowa Najeriya ko za a yi wani abu. Yawwa.